عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وأن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم ياتوننا، لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم 23 ga watan Ramadan, hijiran Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1447. Insha Allahu ina jin yayi daidai da 12 ga watan March ko shekara ta 2026 miladiya. Insha Allahu za mu ci gaba da karatu fassarar Alkur'ani mai girma, wanda muke fatan yau kuma ya zama ranar da za mu naɗe, sai kuma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe mu da rayuwa kuma ya ni'imta mu da ƙara haɗuwa. Duka ni'imomi nasa ne, ya yi mana, ya yi mana, yana yin mana, muna da yaƙinin zai ci gaba da yin mana. Za mu karanta daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fa in kadzabuka, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. A jiya mun karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa 'alal ladhina hadu harramna kulli dhi dhufr wa min al-baqari wal ghanami harramna 'alayhim shuhumahuma illa ma hamalat dhuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bil 'azm dhalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. To akan wannan Allah ya ce idan suka ƙaryata ka akan hukunce-hukuncen da kake faɗa masu, to fa qul rabbukum dhu rahmatin wasi'a, ka ce masu lallai Ubangijinka a ma'abucin rahma ce mai faɗi, wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin, kuma ba a iya tunkuɗe azabansa idan ya nufi azaban akan mutanen da suke mujrimai. A duk da mun ce ƙaryatawa, amma magabatanmu idan suna da ladabi ƙwarai tare da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta yanda idan abu ya jingina da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko da korewa ne, ko da korewa ne, ko da irin nan ne, to ba su amfani da lafuzzan da aka saba amfani da su a maganan ɗaiɗaiku da juna. Saboda haka a nan sai su amfani da wasu kalmomi na kinaya, saboda ba su son kalmomin su zo kusa da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda girmamawa ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai kaga suna ta amfani da wasu kalmomi daban, saifantarwa haka, wasu dai kalmomi wanda a ganin su su suka dace da ladabi, wato kaman dai yanda muke yawan faɗi magana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah da ya halicce shi ma yana da kamus na musamman na kalmomi irin wanda yake zaɓa idan zai magana da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka kuma magabata suke a bayan Allah na gari, ba su magana cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam irin yadda ake magana cikin kowa da kowa. Allah Ubangiji ya ba mu ikon koyon wannan ladabi da dawwama a cikinsa. Allah ya ce to, ka gaya masu, Ubangijinka ma'abucin rahama ce mai faɗi. A nan za ka ce, a'a, yaya ana maganan laifi, mutane sun yi laifi, wanda suka aikata irin wannan laifi, kuma ana maganan rahama. Ko? Irin wancan na sariqu wa sariqu wa sariqatu faqta'u aydiyahuma ko? Jaza'a bima kasaba nakalan min Allah na balaraben ƙauye da ya ji an ce wallahu ghafurur rahim maimakon wallahu azizun hakim. Ya ce a'a, ya ce haba, ya ce a dai ƙara karanta aya. To amma a nan akwai wata latifa ce. Zai yi ka ga mutum Allah ya ara masa lokaci, Allah ya ara masa lokaci, yana ta abin da ya so a rayuwar duniya. Idan Allah ya so kuma sai a ƙarshe kuma Allah Ubangiji ya bashi ikon tuba, ya tuba kuma ya koma ga Allah subhanahu wataala. In ba don jin kan Allah ba, da lokacin da yake aikata barnan sai Allah subhanahu wataala ya karɓe shi, dan ya karɓe shi yana cikin saba masa. To sai Allah subhanahu wataala, tunda dai suna nan da rai, suna duniya, to bari a buɗa musu har yanzu ƙofar rahma da jin kan Allah subhanahu wata'ala tana nan a buɗe. Idan ma sun ƙi yadda da manzancin manzan Allah da saƙon da ya kawo masu, in ma sun ƙaryata, to rahmar Allah tana nan tana jiran su. In za su tuba su dawo zuwa ga Allah, Allah zai karɓe su. Amma idan suka ƙi, to wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin. Idan suka ƙi bayan duk wannan daman da aka ba su na rahama, to a sani azabar Allah subhanahu wataala idan ta sauka akan mujrimai, to babu abin da zai iya tunkuɗa wannan azabar ta Allah. Allah ya kare mu. Na'am, sai qulul ladina ashraku.
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, mushrikai za su ce, da Allah ya so, ai da ba mu zama mushrikai ba. Haka da Allah ya so, da iyayenmu ba su zama mushrikai ba. Kuma abubuwan da ake cewa mun haramta, ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin, ai da Allah ya so da ba mu haramta ba. Allah ya ce kazalika kazzaba alladhina min qablihim hatta zaqu ba'sana. Yace haka waɗanda suka rigaye su suka yi irin wannan ƙaryatawan har suka ɗanɗani azaban Allah subhanahu wa ta'ala. In tattabi'una illa dhann qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Kace masu, shin kuna da wani ilimi da ya tabbatar maku da wannan abin da kuke faɗi? Ku fito mana da shi. In tattabi'una illa dhanna wa in antum illa takhrusun. Ba abin da kuke bi sai zace-zace, kuma ba abin da kuke yi sai shaci faɗi. Akwai karatu mai yawa a wajen. Na farko dai Allah ya ce sai qulul ladzina ashraku, mushrikai za su ce kaza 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 kaza. To su mushrikan nan ba abin da suke nema illa su nuna Qur'anin nan ba daidai ba ne. Kai ga dama ta samu, da sai su ki cewa, ko da sai su ki cewa, amma sai ga can a suratul Nahl Allah yana ga wa qala allazina ashraku law sha Allah ma abadna min dunihi min shay'in nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min shay. Ko sai ga shi sai da suka faɗan, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta sai sun faɗa, ya faɗi za su faɗa. Maimakon su yi amfani da wannan dama, ga dama ta samu, su ce to bari mu ƙi faɗa sai a gani, don mu tabbatar cewa saƙon ba haka ba ne, tunda abin da suke ƙoƙarin tabbatarwa kenan. Amma sai da suka faɗan kuma Allah ya ba da labarin sun faɗa ɗin bayan sun faɗa. To wannan yana cikin mu'jizozin Alƙur'ani. In muka lura abin da suka faɗa, da Allah ya so da mu da iyayenmu ba mu zama kafirai ba, da ba mu zama mushrikai ba, kuma da ba mu haramta komai ba. Amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, na farko dai, kazalika kazzaba alladhina min qablihim hatta zaqu ba'sa. Sannan ya ce kul hal indakum min ilmin, akan abin da kuke faɗi, fa tukhrijuhu lana in tattabi'una illa dhann, ba abin da kuke yi sai bin shaci faɗi. A'a, kuma gashi a baya mun karanta walau sha Allahu ma ashraku wa ma ja'alnaka alaihim hafizan wa ma anta alaihim biwakil. Ko da Allah ya so da ba su shirka ba. Su ma nan sun ce da Allah ya so da ba su shirka ba, kuma Allah ya ce ƙarya suke yi. Kuma baya mun karanta Allah ya ce da Allah ya so, kuma cewa ba aka yi da Allah ya so. To a nan muna son mu gane wasu ƙa'idoji guda biyu. Ƙa'ida ta farko, mutane biyu za su iya faɗin abu ɗaya, abu ɗaya suka faɗi, amma ɗaya ya zama a ce mashi kayi gaskiya, ɗaya a ce kayi ƙarya, kuma abu ɗaya suka faɗa. Kamar da yadda aka koya mana a suratul munafiqun. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullahi wallahu ya'lamu innaka la rasul annaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Ko? Wannan ka'ida ta farko ke. Da haka ba duk wanda ya faɗi magana ne wai bayan Allah suna cewa innal kalamal wahida la yatafawwahu bihi ithnani fayuqbala min ahadihima wa yuradda ala al-akhar. Magana ɗaya mutane biyu za su faɗi, sai a karɓa a wajen ɗaya a mayar ma ɗaya. Na biyu, yana nuna mana bambancin maƙami. Su a maƙaminsu shine ma'anan kula hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Shin wannan abin kuna faɗi a yaƙini ne da ma'arifa da zauƙi, ko kawai kuna faɗi a shaci faɗi ne? Hal indakum min ilmin, in kuna da ilimin sanin Allah da sanin yadda yake gudanar da kaun ɗinsa Da sallama masa cikin dukkan lamurra. To ku gani in haka ne, shikenan sai ku faɗi wannan sai ya zama uzuri, irin yadda Sayyidina Adam alaihi salam ya faɗa ya zama masa uzuri, ko ya ihtijaji da irin wannan alhaqiqal qadariyyal kauniyya da Sayyidina Musa ya ce kai ka fitar da mu daga aljanna, ya ce a za ka riƙa tuhuma na ka abin da Allah ya kaddara mu. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce sai Annabi Adamu ya kure Annabi Musa da wannan hujjan da ya faɗi: ya za ka tuhume ni da abin da Allah ne ya kaddara mu? Amma saboda shi makamin da yake kai.